Ƙarƙashinta. Akwai Da'awa Relief Organization Gombe State, wanda ita Da'awa Relief Organization ayyukanta kusan ɓangare biyu ne: harka na da'awa da kuma relief organization da kuma relief, wanda ana taimakawa marayu da marasa ƙarfi da gajiyayyu. To, wanda muke tafi a nan akwai dama da ni, akwai His Royal Highness Sarkin Pindiga Mai Murabus, Alhaji Yakubu Haruna, wanda muke tare da shi. Shi memba ne na wani zauren mu na sulhu. Daga cikin zaurukan da muke so akwai zaure na sulhu wanda ake sulhu tsakanin, ko da ke bayan zai zo daga baya. Sannan sai gaba akwai Malam Muhammad Inuwa, committee, kuma memba ne na publicity committee. Sai shi Ibrahim Labaran, shi ne sakatare na publicity committee. Sai Muhammad Ahmad, shi ne chairman na marayu, orphans. Sai Malam Muhammad Salisu Yusuf, shi ne sakatare ko deputy sakatare na majalisan malamai. Bayansa akwai Alhaji Aminu, shi kuma shi ne chairman na protocol. Gefensa kuma shi ne wato Malam Haruna Abdulrashid, wanda shi ne chairman na publicity committee. Sai ni, sunana Muhammad Lawan, wanda ke jagorantar tafiya ɗin. To, da farko, kafin bayanin da ita ƙungiya ɗin, abu na farko shine mu yi wa shi DG barka da zuwa ko barka da dawowa. Wanda da ya kamata tun ba yau ba mun zo, to gaskiya saboda dai zarafi Allah bai ƙaddara za mu zo ɗin ba sai yanzu. Yanda dama kamar ni personally muna tare da shi tun a Bauchi State, tun a Bauchi State a Bauchi. Sannan kuma ya dawo nan, kuma dama an san shi a nan, yana aiki a nan wajen. Allah ba shi abun nan canjin wajen aiki, ya je shi aiki a BBC, wanda za mu ce kamar ya je wani training ne, sai Allah ya dawo da shi domin ya zo ba da wannan amfanuwan da ya a can a nan. To kuma alal haƙiƙa mun gani, mun ga impact na kasancewansa a nan, wanda an samu ci gaba sosai a wannan gidan rediyo da talabijin wanda ba a taɓa samu ba tun da aka kafa gidan talabijin ɗin nan, tun da aka yi. Kamar ni, saboda yanayin aiki, musamman lokacin da nake aiki a Malaria Control Program a matsayina na as a manager, akwai ayyuka da dama da muke yi tare da kafafen yaɗa labaru, wanda kafin na zama manager ni ne kaman PRO na abu na communication officer a lokacin. To interaction ɗinmu da GMC yana da yawan gaske, saboda kusan duk wani lungu na GMC na san shi. To saboda haka sai zamana kuma muka zo a harka na da'awa, nan ma ana abubuwa da dama na faɗakarwa, wa'azi da sauransu, sa tafsirai da sauransu. To wannan shi yasa nake iya ganewa, ko da yake duk mai sauraro ma zai iya gane an samu canji gagarumin da ba taɓa samu ba. Wanda yanzu in ka lura za ta kai ga a da dai in an ɗauke wuta, to ƙila ka ji rediyo A ko B ne kawai suke yi. Amma yanzu in an ɗauke wuta, in kana wani tasha ma lalumo ka dawo GMC, za ka ji suna nan daram. Wannan ci gaba ne sosai. Ana nan, ana nan kuma yanzu har aka kai zuwa ga yanar gizo, wanda inda ake kama dukkan sauran tashoshi a abun nan a website ko a tauraron ɗan adam, ana kama wannan, ana kama GMC. To gaskiya wannan ci gaba ne sosai wanda mun ga amfanin zuwan shi DG. To babu da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan hoɓɓasa da ya yi, Allah ya sa ci gaba ne gare shi da mu gaba ɗaya. Daga DG wataran sai dai kuma a ji shi ya ƙara gaba saboda wannan ƙwazo da yake da shi. To muna maka fatan alkhairi, ko muna jin daɗi da yadda aka samu gidan rediyo da talabijin na mallakar jiha.
Na farko, tafsir da muke yi da sauran programs, mukan nemi a sa a wannan gidan rediyo, a sa a wannan talabijin, amma zuwanka ba mu nemi ma, kai ka neme mu ka ce mu kawo a fara sawa. To gaskiya wannan mun ji daɗi kuma na godiya da wannan sosai sosai. Sannan harkokin namu, kamar da muka faɗa, harka ne na wa'azi. A yi wa'azi ma dukkan ɓangarori na mutane, masallatayya, seminars, lectures da sauransu. Kusan shine ayyukan mu na da'awa. Sannan ɓangare na biyu kuma shine taimakon marayu da marasa ƙarfi. Marayu, muna da marayu kashi biyu. Akwai gidan marayu a nan da muka buɗe a Tumfure nan kusan shekara goma sha kusan biyu ne ko uku, wanda muna da marayu a gidan yanzu haka su 62, wanda mun yaye wasu set na farko. Wasu suna universities, wasu suna secondary, wasu suna secondary, sun kusan gama secondary school, wasu suna colleges dai haka. Akwai wasu ma daga cikin har an musu aure. Sannan akwai marayu kuma da muke da su a cikin gari wanda mun yi musu rijista, wanda shi Muhammad Ahmad shine shugaba. Su kuma mun yi rijistar 1005 waɗanda muna taimaka musu da education da health da kuma abinci. Sannan akwai marasa galihu haka da ake taimaka musu from time to time, da kuma batun zauren sulhu wanda su yallaɓai suke jagoranta. Mun haɗa, akwai irinsa irinsa dattawa, akwai malamai, akwai lauyoyi, akwai alƙalai, wanda ana zaure na sulhu tsakanin al'umma. Muna samu saboda yadda ake gudanar da sulhu ɗin kuma ake samun nasara. Muna da haɗin gwiwa da dukkan ɓangarori ma na hukuma da ke jiha, musamman daga police, civil defense, hatta kotuna, duka uku nan suka yi referring ɗin case a ce a kawo sulhu na da'awa. Saboda wace wannan abu ya shafi da'awa ne, a ya shafi sulhu ne, ba abin da za a yi wani hukunci abun nan ba. Sukan turo mana cases saboda akan yi abun daidai abun da ya sauƙaƙa. Kuma abu ne da akan yi nasiha da faɗakarwa wanda yake shafi harka na addini, a ja mutum hankali ta hanyar addini da sauransu. Hatta wanda ba musulmi ba ma, mun samu cases ɗaya biyu wanda ba musulmi ba ne zai iya kawo case. Wani ya taɓa kawo case ɗin matarsa, ya ce ya san ana sulhu a nan, ya kawo kuma aka yi sulhu aka daidaita su. So akwai ci gaba sosai sosai akan wannan ɓangare ɗin. Da sauran ɓangarori kuma da dama, musamman ɓangaren da kuma ɓangarori da dama ma na musamman mata. Akwai ɓangaren mata wanda akwai 'ya'yanmu a ciki da matanmu, su kuma suna ƙoƙarin nan ma da za su yi ba da guidance and counseling ma mata. Ko misali a ce mata kafin su yi aure, irin couples ɗin before and immediate after marriage ɗin nan, akan zo nan ma a ba su shawarwari da zamantakewa da auratayya da sauransu. To duk wannan muka, akwai waɗanda Allah yakan canja zuciyarsu daga wani addini ko kuma ba sa addini su dawo musulunci. Sannan ma muna hosting ɗinsu, mu karantar da su, mu ba su da tarbiyya. Tun da yake tsari ne na ƙasa, kowa yana da damar addinin da yake so. Wanda ya baro wani waje zo wajenmu, za mu karɓe shi. Kamar yadda wanda ya baro wajenmu ya tafi wani waje, wanda kuma za mu ce dole sai ya dawo ba shi ma. Alhamdulillah, wannan kaɗan daga cikin dai ayyukanmu na wannan kwamiti ɗin kenan. Kuma alal haƙiƙa muna a ƙarshe dai zan sake maimaita cewa muna farin ciki da alfahari da kuma jinjina da kasancewanka a DG, tunda mun ga ayyukan da kai. Kuma ko lokacin a BBC kowa yana jin muryarsa, ana jin irin rahoto da yake bayarwa da kuma yadda ake sauraron muryarsa sosai a wannan lokaci ɗin. To sai ga shi nan BBC ta dawo, rabin BBC ya dawo Gombe. To muna maka fata alkhairi. Madalla. Ban sani ba da yake officially dai za mu ce zai magana, amma da yake mu 'yan gida ne za mu ce in akwai wani mai faɗa wata kalma muhimmiya ko ɗaya ko biyu, za a iya ba da dama kafin shi DG ya yi nasa remarks.
Zan ce ko 'yan baya bayan nan haka mutane suna la'akari da wannan tasha fiye da kima gaskiya. Wasu wallahu alam a addinance, wasu kuma duka biyun gaba ɗaya. Akwai na lura wasu 'yan uwa wanda kai ma mun yi magana da su ma da Ko me suke yin ƙarfe 6 ta yi na safe, za su bari sai sun saurari wannan tashar. Me hujjar su shine ƙira'a da ake sawa. Wani lokaci 30
Yan uwana muka tafi tare da sauran ma'aikata na GMC. Assalamu alaikum. A gaskiya muna gode Allah subhanahu ta'ala. Yanzu muna magana ina ganin sa class ne yanzu. Ya yi dogon signature sa da yake jin. Kana ya hayan ko? Duk makarantar ba wanda ya fi ya har handwriting ta kan da Allah. Kuma iya signature daga allo ƙarshe har ƙarshe ya signature nan. Ko bai zai manta ba. Wani M ne me ne yake ko za ka ba da Allah magani ba kamar da shi ba.
A shi ke yanzu
To gaskiya gaskiya alhamdulillah. Muna fara da shi saboda a zama sa da classmate namu. Yau gashi Allah ba shi wani matsayi wanda za mu zo musamman mu zan masa murna. Muna fata alheri a taimake ka. Allah ba jagora. Kuma kamar da aka faɗa shi gaskiya samu canji a GMC. Kaga wannan shine radio na most of the time. In haka in haka ba sai ka daga hannunka ba, ba sai ka ɗan gaskiya. Kuma muna fara da kai saboda namu ne, dan uwanmu ne, ko ba ka ba?
Yau har eh.
Zaka ji.
Za ka ji.
Ka gani, so ba ka zo daga.
Gamsuwarsa a kai. Kuma duk wannan ya kasance ne saboda kasancewar shi interest na shi mai girma gwamna. Kai asali ma ai ɗauko shi ɗin ma dijin ma gwamnan ne. Ka gani, ya ɗauko wanda ya dace, sannan kuma ya kawo abin nan kayan aiki da suka dace. Sannan bayanin da kuma shi SSG ya yi na cewa akwai wasu ma'aikata da sun karanta communication, don na ji suna wani waje, za a iya ɗauko su a dawo da sunan domin a za a samu aiki ya ci gaba. Tun da an samu ƙwararrun kayan aiki, yana da kyau kuma a sake samun ƙwararrun ma'aikata. Na yana da muhimmanci samun ƙwararrun ma'aikata ɗin nan. Allah taimaka.
Ce. Don haka ni ma zan sake na yi bayani na yadda nake so na tattaunawa da 'yan uwa, ba wai na aikin jarida kawai a hukumance ba. Ba don komai ba saboda kamar yadda jagoran tafiyan nan ya faɗa, ba yau muke tare ba, sama da shekaru gwammai, fiye da shekara 30. Da kuma tawagar za ta zo, sai ta zo da aboki ɗan uwa, shi Sarkin Pindiga Adamu Haruna Yakubu, Adamu Ubandoma, ga waɗanda ba su sani ba. Tun 1980 muke tare har zuwa yau. A Pindiga na yi makarantar sakandare tun daga aji 1 har aji 5, kuma shine house captain ɗinmu. Duka muna tare a makaranta da kuma gida, saboda zumuncin da ya ƙullu da jin daɗin zama. Kun san dai yadda ɗan makaranta yake da ɗokin tafiya gida idan aka gama tam. To amma haka wani lokaci muke ƙara kamar mako guda a cikin gari a Pindiga. Muna gidansu, kuma babban gida, gidan sarautar Pindiga. Haka muke tare a matsayin abokai, abokan karatu. Don haka ni ba ni da bakunta a Pindiga, a Pindigan ma a babban gida nake. Haka wani lokaci in aka ma ba da hutu, aka yi hutu, in za a dawo, mukan dawo mu yi mako ɗaya biyu duka a cikin Pindiga tukun kafin mu taro cikin makaranta, kuma duka a gidansu muke. Ba za ka iya bambance tsakanin ɗan gidan da kuma baƙo ba, ba don kuma ba saboda irin karamci da dattijantaka na magabata na irin wannan gida da nake so na ɗan bamu hotonsa. Saboda haka ni wannan tawaga ta burge ni da ta kawo min amini ɗan uwa tare da ita, kuma yake riƙe da babbar kujera ta sulhu. Alhaji Adamu Haruna tun tuntuni haka yake, a dattijansa yake. Haka muka gan shi tun muna wannan ƙuruciyar, shi dama mai yin sulhu ne. Shugabanci tun a lokacin Allah ya ɗora masa. Haka yake haƙuri da mu, saboda ni fitinanne ne muna sakandare. Kowa ya sani. Amma yana cikin ƙalilan da suke iya haƙuri da mu, ba a taɓa jin faɗan mu ba.
Sai dai ya haƙuri da mu, duk abin da za a yi ba za ka ji shi ya ce in ko in ba. Kuma shine limamin mu tun a wancan lokacin har muka gama makaranta. Saboda haka tuntuni yake wannan hidima ta addini, ba wani abu sabo. Kamar yadda ka taɓo Malam ‘Yan Rashid, Malam ‘Yan Rashid su suka riƙe alƙalami suka koya mana rubuta labaran ma lokacin da muka taho nan. Dan ni na taho daga makaranta tertiary institutions, College for Legal na Misau. Aka dawo da 'yan Bauchi, 'yan Gombe zuwa Gombe bayan an ƙirƙiri jihar Gombe. Don haka mu muna can aka ƙirƙiri jihar Gombe, mu ma aka dawo da mu daga baya. Kawo ni nan, sannan aka kawo ni gidan talabijin. Duk da cewar ba mu riske shi 100% a GMTV ba, saboda lokacin ya canza wurin aiki. Amma duk da haka da yake yana da sha'awar abin, haka muke gamuwa da su suke koya mana yadda ake riƙe alƙalamin har zuwa yau. Saboda haka kunne baya girma ya wuce kai. Ni aboki ne kuma malami na ne a aikin jarida, saboda sun riga mu shiga. Tafiya na ƙungiyar Da'awa and Relief ne muku barka da zuwa GMC. Gaskiya aikinku ba ƙarami ba ne, aikinku ba mai sauƙi ba ne, aikinku ba wanda za a fahimce shi ba ne. Ku da kuke ciki ku kuka san girman abin da kuke, na waje kawai kallo yake. Saboda ba ƙaramin aiki ba ne ka ce za ka yi da'awa. Sannan ba sauƙi ba ne ka ce za ka je gurin wani nemo agaji ga wani mara ƙarfi. Kai kanka ba ƙarfin ne da kai ba. Kai haƙuri da naka matsi da kake ciki, kake ƙoƙarin cewar ka nemo tallafin da wani kai kana ganin ya fi ka shiga matsi. A tsakanin al'ummarmu da ba kowa ne yake gane irin wannan sadaukarwar ba. Wani ya kalle ka da sauƙi da zuciya ɗaya, wani kuma ya yi ta maka fassare-fassare, amma da yake ka san danwa kake yi, haka kuke haƙuri kuke ci gaba da wannan tafiya. Saboda haka babu abin da za mu ce sai dai mu yi addu'ar Allah ya saka muku da alheri. Aiki ne wanda in ba ku ɗin kuke ba wanda zai shiga yi. Wasu addinan da yake sun jima da gane irin wannan aikin, sun yi tsare-tsare da 'yar maƙarƙashiya da ba abin da ba sa yi domin su cimma irin nasu manufofin. Amma mu kuma al'ummar mu har gobe tukun a matakin an karar da jama'a ake. Ga matsalar tana nan, ko ka ƙi ko ka so kana ganin ta, amma kuma sai ka ƙi ɗaukan mataki, kana cutar mai ƙaba har ta kumbura ta kashe mai ita. Allah ya kare ya taƙaita. Saboda haka gaskiya na jinjina muku, na kuma ganin girman hidimar da kuke yi. Allah ya ci gaba da yi muku jagora. Na godiya dangane da addu'o'i da kuma kalaman da kuke na ƙarfafa zuciya da ƙara ƙwarin gwiwa. Gaskiya ne, mun zo mun tadda gidan yadda yake, amma cikin ikon Allah da taimakonsa ya sa muna da jituwa da ɓangaren gwamnati da yake dama duk manufar ɗaya ce. Mun samu haɗin kai da mai girma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, an ba mu duk tallafin da ya dace. An samar mana da kayan aiki na gani a faɗa gangariya wadda ake yayi a ko'ina a duniya, kuma kaya mai nagarta. Shi yasa na ji daɗin irin bayanin sakamako da kuke kawowa na kuma yadda kuke jin tashoshinmu da yadda masu ji suke gaya muku. Wannan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yin bakin ƙoƙarinmu. Za mu ci gaba da ƙara inganta kayan aikin da kuma ƙoƙarin zaƙulo ma'aikata da za su dace da tafiyar. Wannan kayan aiki kaɗai tukunna aka gani. Muna da shirin shiga cikin shirye-shiryen namu don yi musu garan bawul wanda za a ƙara inganta a inganta, wanda za a ba hutu a ba hutu, sababbi da za a iya kawowa kuma a ƙara shigo da su da yadda Allah nan ba da daɗewa ba. Yanzu abin da muka mai da hankali a kansa kenan. Na ji malam yana godiya dangane da tafsiri da muka nema ake sakawa. Harkar addini gaskiya ba wani abu muka yi wa ƙungiyar da'awa ko abin nan ba, yi wa kai ne. Dan duk takamar mutum da yi ƙarshen alewa ƙasa. Duk mutum ya gama bunƙasarsa ya gama cikarsa da batsewa, In aka ƙare dai duk magana komawa ga Ubangiji ne. Don haka idan ba ka yi wa addininka ba, ba ka yi wa kanka ba. Idan ba ka yi wa al'umma ba, ka ɓata wa kanka lokaci, domin iya abin da ka iya yi na kyautatawa da shi za a fi tunawa da kai a ma fatan alheri. Saboda haka za mu ci gaba da yin bakin ƙoƙarinmu. Abu da za mu so a naku ɓangaren a gwada shi ne, kun saba da haƙurin bin kan mutane waɗanda suke da sukuni don yin abin da ya dace. Ba za mu ƙi ba, musamman ma yanzu da muke tunkara azumi. Ga tashar mu ta talabijin ba laifi tana kaiwa aƙalla ƙasashe 54 da shiyar Afirka ta Yamma gaba ɗaya da kuma ɓangaren Asiya. Saboda haka in za mu samu waɗanda suke da niyyar su ɗauki ɗawainiyar kawo tafsirai daban-daban, mu ma a shirye muke mu ga an saka. In har aka samu irin wannan dama, za mu so ku taya mu ankarar da su domin a kawo mana. Game da al'amuran aikin da kuke yi, akwai buƙatar wayar da kai. Saboda haka idan kuna da irin tallace-tallace, jingles haka da suke ɗan faɗa irin ƙudurce-ƙudurce da ƙoƙari da kuke yi, har ma da ko ɗan muryoyin wasu da suka amfana da abin da kuke haka, aka yi composing ɗin jingle na rediyo haka da talabijin, da kuma ƙoƙarin ankarar da waɗanda suke da niyyar taimaka muku haka da ɗan lambar waya da hanyoyin ba ku agaji, kuna iya kawo mana waɗannan jingles ɗin. Insha Allahu za mu ci gaba da sakawa a rediyo da talabijin fi sabilillahi, babu wata matsala. Ga shi shugaban kwamitin yaɗa labarai dama ɗan uwa ne. Za mu daɗa haɗuwa mu yi perfecting ɗin yadda za a yi irin waɗannan composing jingles ɗin, a yi editing ɗinsu da kyau ta yadda za su na ratsa zuciya, su ɗan zaburar da mutane don tallafawa irin wannan tafiyar. Insha Allahu. Muna da niyyar duba yadda za mu ɗan yi wasu programs ɗin da suka shafi rayuwar marasa galihu da kuma marayu, saboda suna daga cikin irin al'ummomin da aka manta da su. In ba mutum ya kai ziyara gidan marayu bai ma san yaya rayuwar maraya take ba. In bai zauna da wanda aka raina a gidan marayu yake shirin fuskantar gangariyar rayuwa, ya gwada maka irin kewar da ike ji ta shi tashin da ya yi bai ma ga iyaye ba, da kuma yadda al'umma ma take ƙoƙarin ƙyamar shi in ya zo ko neman aure ko wani abu, in banda albarkacin shiga tsakanin da kuke ko kuke zama iyayensu ba, ba kowa ne zai gane irin wannan ba. Haka wanda baya zuwa asibiti ziyara ba zai gane irin halin da majinyata ke ciki ba. Baya zuwa jana'iza ba zai gane cewar kullum mutuwa ake kuma tana kan kowa ba. Saboda haka shi yasa nace aiki kuke da ku kaɗai kuka san me kuke, amma wanda yake kallo daga gefe, gaskiyar magana bai ma ga komai ba. Shi yasa muke addu'ar Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya tallafa ya kuma ba da sa'a a duk abin da ake yi. Saboda haka mu a shirye muke mu ba da gudunmuwa, mu ba wa kowane ɓangaren addini dama. A ɓangaren addinin ma mu duba waɗanda suke da rauni, musamman irin naku da ake nemo taimakon taimakawa masu buƙatar taimako. Saboda haka da yardar Allah kullum a shirye muke. Abin da ya shafi namu, kar ku ji nauyi, kar ku yi shakkar zuwa ku gaya mana abin da kuke so mu yi muku. Insha Allahu za mu yi. Mu ma inda waɗansu shawarwarin da muke da su da za mu ba ku, insha Allahu a shirye muke a koyaushe mu ba ku. Saboda haka muna fata za ku tafi da wannan a zukatanku, ku ji cewar nan dama gida ne kamar yadda kuka amince da mu, kuma mu mun yarda, shirye muke mu taimaka wa juna da yardar Allah. Na godiya dangane da karamci, na godiya dangane da wannan zumunci da aka yi, na kuma yi mana fatan alheri a dukkan ayyukan da muka sa a gaba. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya, ya kuma ci gaba da yin jagoranci a wannan aikin. Daga ƙarshe, yanzu harkar da'awa an samu ci gaba sosai, wato revolution ta fuskar harkar yaɗa labarai. Akwai abubuwan da kuke yin su ku.
Ku ya ku kuke yi kawai saboda a samu biyan buƙata. Amma idan duniya bata gani ba, ta yiwu akwai wanda shi kuma yana da sha'awar ya tallafa wa wannan al'amarin. To in bai gani ba, ba zai sani ba. Saboda haka waɗansu abubuwan yana da kyau in za ku yi, ku dinga magana da mutanenmu suna fitowa. Haka idan kuna da wani tunani na wani program ɗin da za a tsara shi zaunanne da akai-akai za a dinga ankarar da al'umma, nan ma ba laifi, kuna iya zuwa mu haɗu duka sai mu tsara mu ga yadda za a tafiyar da shi domin a samu biyan buƙata. Gashi na ji daɗi kuna da social media abin nan unit. Social media ɗin nan yanzu su ne ƙarfin revolution, juyin juya hali a harkar yaɗa labarai. 'Yan marayun nan da ake tallafawa da marasa galihun da ake zuwa, mai taro mai sisi, mai kuncen riga, mai waye da ake yi, yana da kyau ana ɗan yayyanka short short videos na tasirin irin wannan abin da ake, a dinga sharing ɗinsa a social media platforms irin su Facebook, su Instagram. Akwai wasu daga ciki jifa-jifa nakan ga akan saka, ban sani ba ko naku ne ko kuma na wasu ne daban. To amma impact ɗinsa shine yana da saurin zagayawa. Kan ka ce kobo wannan ya yi sharing, wannan ya yi sharing. Ni yanzu idan na yi sharing, aƙalla ina da sama da mutum 5,000 da suke bibiya ta. So aƙalla kowannensu zai gani. In ya ga dama yana iya sharing ko ya yi like, wasu mutanensa za su gani. To sannu a hankali kawai sai ga an karaɗe duniya. Can sai dai ku ji wata waya kawai daga wani wuri da ba ku zato ba ku tsammani, saboda akwai mutanen kirki da dama da su suke son yi. Wasu ma gashi nan kuna haɗuwa da su ce muku su ba sa so kowa ya ji me suke yi, kawai dan Allah suka yi, sai dai mutane su ga kuna al'amuranku, kuma ba dan irin su ba ma da kun sare. Eh, saboda galibi mutanenmu an fi son abin da kawai za a je na bikin duniya a yayata abin nan, amma aka ce ana magana Allah, to sai ga kuma ana ɗan noƙewa. Saboda haka kada ku gajiya, a ƙara duba irin waɗannan opportunities ɗin yadda za a na cin gajiya ta fuskar social media platform. Saboda gaskiyar magana, da'awar ita ce da'awar yanzu da za a tafi gun asalin mai buƙatar da'awa, ba maganar biki kawai a cikin birane da sauran abin nan kawai a yi dabdala a watse ba. Ku ne kuke ainihin ground work ɗin, ainihin gangariya aikin ginshiƙin zuwa asalin inda ake buƙata. Ku ne kuke kai tallafi na kwaɗaitawa waɗannan da suke buƙatar tallafin a can ƙasa, ba wanda ake yi kawai don a reni mu je biki kawai a yi a watse ba. Saboda haka idan ku kuka samu irin tallafin da ake buƙata, to za ku ga tasirin abin da ake yi ya fi wanda ake gani yanzu. Allah ya mana jagora baki ɗaya. Na gode, na gode, na gode. Jazakumullah. Sai dai a kiyama da ake hantara, ake zarge-zarge, ake abin na irin wannan al'ummar tamu, ka iya jajircewa ka ci gaba da wannan, wallahi ka jinjina wa kanka. Ko a jinjina ko kar a jinjina, kai gwarzo ne. Eh, ka iya haƙuri da matsi da kake ciki na rayuwar nan. Da Bahaushe yakan ce ci da kai ba ƙoƙari ba ne, akan dole ne. To yanzu kuma ci da kai ma ya zama ƙoƙari. Eh, amma kuma ka haƙura da yunwa cikinka, kana so ka taimaka ka ga wani ya rayu, ka taimaka ka ga wani ya samu shiriya, ka taimaka ka ga wasu sun samu sulhu, an zauna lafiya. Abubuwan da muka rasa kenan. Kuma ku kuke yi, ba ku da albashi, ba ku da wanda ya san ma kuna yi, sai ƙalilan. Saboda haka Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya tallafa. Na gode. Ba zan bar ku ku tafi fa, ni kun san magana ce da ni.